Malam Nasiru El Rufa'i ya yi zargin cewa an kama tsohon kwamishinansa Jafaru Ibrahim Sani saboda kawai ya sauya sheƙa daga jam'iyyar APC zuwa SDP. A cikin wani bayani da ya fitar, ya ce an tura shi gidan kaso ba tare da gabatar da zarge-zargen da ake masa ba a gaban kotu, ko kuma rahoton shigar da ƙara daga 'yan sanda ko ma'aikatar shari'a ta jihar. El Rufa'i ya ci gaba da cewa zargin karkatar da kuɗaɗe da ake yi wa tsohon kwamishinan ba hurumin kotun jiha ba ne ko kuma rundunar 'yan sanda. Tsohon gwamnan jihar Kaduna ya ce wannan lamarin bita da ƙullun siyasa ne kawai, domin ko a baya an kama wani tsohon jami'in gwamnatinsa Bashir Sa'idu tare da tsare shi na tsawon kwanaki 50 kafin aka ba da belinsa. Rahotanni sun ce jami'an 'yan sandan rundunar Operation Fushin Kada ne suka kama tsohon kwamishinan gwamnatin El Rufa'i Jafaru Ibrahim Sani jim kaɗan bayan ya bar gidansa da ke cikin garin Kaduna. Wasu majiyoyin sun kuma shaidawa jaridar Daily Trust cewar bayan kama Jafaru Ibrahim Sani, nan take aka zarce da shi zuwa wata kotu a jihar ta Kaduna, kuma nan take ta tura shi gidan gyaran hali. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.